ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1446, 21 ga watan uku 2025. Za mu tashi aya ta 269 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 269, Allah ta'ala bayan ya gaya mana a ayar da ta gabata game da makirci na shaiɗan, yadda yake raba mutum da hanyar Allah. Mun kawo tarko-tarko wanda shaiɗan yake ɗana wa ɗan adam wajen guda 18, waɗanda kowane tarko shaiɗan ya yi nasarar kama ɗan adam zai halaka shi ta wannan ɓangare. Daga ciki akwai umartarsa da rowa da kuma aikata alfasha da kuma nuna masa cewa in yana taimakon addinin Allah da kuɗinsa ko da lokacinsa ko da lafiyarsa ko da mulkinsa ko da duk wata dama, sawa'un kaki yake da shi a ofis yake taimakon jama'a, ko wata ƙatuwar kujera ya samu yake taimakon al'umma, ko kuma wani mukami ya samu, ko wata baiwa Allah ya masa sai yake taimakon addini, shaidan zai zo ya dinga sa masa wasuwasi cewa zai iya rasa wannan kujera, ko zai iya rasa wannan mukami, ko zai iya rasa wannan dama idan yana tallafa wa addinin Allah da kuma bayin Allah. To shine mun ji kuma bayani akan waɗannan. To sai Allah ta'ala ya ce yu'til hikimata man yasha'u. Allah ta'ala yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikimata, wanda duk aka bashi hikima, faqad utiya khairan kathiran, haƙiƙa an bashi alheri, kuma alherin ma mai yawa. Amma yadhakkaru illa ulul albab. Amma ba kowa yake tintintini ba, ba kowa yake tunawa ba, ba kowa yake wa'aztuwa ba, Illa ulul albab, sai waɗanda suke da hankali, suke da zurfin hankali, suke da zurfin tunani, suke da zurfin hange. Wannan aya kai tsaye abinda take nuna mana, menene hikimar da Allah ya ce idan an baka, an baka alheri mai yawa? Wace hikima ce idan an baka ka samu alheri mai yawa? Kuma hikimar Allah ya ce yi util hikimata, daga Allah take kai tsaye. Wasu malamai sun ce ita hikima qad takunu gariziya, takan iya zama haka aka halicce ka da hikimarka da basirarka da azancinka da wayonka da wayewarka da sanin ya kamata. Wani haka Allah yake halittarsa tun yana ƙarami, sai kaga Allah ya bashi fasaha, ya bashi zalaka, ya bashi hikima, ya bashi basira, ya bashi azanci, ya bashi hangen nesa, ya san abin da ya kamata a aje a can da wanda ya kamata a aje a can. Wa qad takunu muktasaba, wasu lokutan kuma hikima takan iya zama mukhalada, cuɗanya da masu fasaha, da masu shekaru, da masu ilimi, da masu azanci, da waɗanda suka san abin da ya kamata. Yawan zama da su, da karanta littattafansu, da cuɗanya da su, da gogayya da su, sai ka ga mutum shi ma ya juye ya zama yana da abin da ake kira hikima. Ita hikima, wato a lissafi na Alƙur'ani mai girma, abu ne mai mahimmanci, tunda Allah ta'ala ya ce wanda aka bashi hikima an bashi alheri mai yawa. Daga ciki za mu ga Allah ta'ala ya siffanta kansa da alhakimu, wanda malamai sun ce inda alhakimu ya zo, imma ma'khuzun min alhikimati ko min alhukumi. Idan ma'khuzun ne min alhikimati, to hikimar Allah guda biyu ce: akwai hikima ghaiya, akwai hikima suriya. Duk abin da kaga Allah ya ce a yi, to akwai hikimar da ta sa Allah ya ce a yi shi. Duk abin da kaga Allah ya ce a bari, akwai hikimar da ta sa Allah ya ce a bar shi. In an bar shi, akwai abin da za a amfana da shi a duniya da lahira. Wancan kuma in an yi shi, akwai abin da za a amfana duniya da lahira. Idan kuwa ba a yi ba, to rashin yin zai haifar da wasu matsaloli da ba wanda ya san yawansu sai Allah. Kamar yadda kuma saɓawa Allah, in ya hana aka ƙi hannuwa, abin da zai biyo baya yana da matsala, zai haifar da matsala da yawa. Saboda haka a cikin bin Allah akwai albarkar rayuwa, akwai tsarin rayuwa, akwai zaman lafiya, akwai alkhairi duniya da lahira. A cikin saɓon Allah akwai matsaloli masu tarin yawa waɗanda za su iya gurgunta zaman lafiya, su gurgunta tattalin arziki, su gurgunta zamantakewa na al'umma. Zahara fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Sai Allah ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. A cikin wannan Allah ya faɗi cuta, ya faɗi magani. Yace barna ta bayyana a tudu da kwari. Me ya haifar da wannan barna? Sai Allah ya ce, ta'ala ya ce bima kasabat aidin nas. Aidin nas ɗin nan, hannun mutane, ko bayarwa, ko ɗauka, ko ajewa, ko sa hannu, duk abin da ake da hannu, da abin da ake da ƙafa, da abin da ake da baki. An faɗi hannu ne saboda komai mafi yawa da hannu ake sarrafa shi. A sign na agreement, a sign na yaƙi ko warware yaƙi, ko sa hannun siye, ko sa hannun siyarwa, ko sa hannun hawa, ko sa hannun sauka, ko ba da lasisin a yi kaza, ko hana lasisin a yi kaza. Duk magana ce ta takarda da sa hannu. Duk mukamin da aka ɗora mutane, wata takarda aka ba su. Duk mukamin da aka soke su, wata takarda aka ba su. Duk wani zirga-zirga na arziki da kai komo, duk an gina shi ne akan sa hannu da ba da wata takarda, da ba da wani lasisi, da ba da wani permission da makamantan irin waɗannan. Saboda haka liyuziqahum ba'd allazi amilu, ba'd allazi amilu. Wasu lokutan sai Allah ta'ala ya ɗanɗana mana shashin wani abu da muka aikata, ba duka ba. Me hikimar ɗanɗana mana mu ji ɗaci, mu sha wahala? Sai Allah ya ce la'allahum yarji'un, domin watakila wannan zai musu gargaɗi su dawo, su komo, su gyara abubuwan da suka yi wanda yake ba daidai ba. Kaga a cikin wannan akwai hikima. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu Ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah ya ce da ina kama ku da irin abin da kuke aikatawa, da yanzu ba mutum ko ɗaya a ban ƙasa. Wa ya'fu an kathir. Allah yana kau da kai, yana afuwa, yana rangwame, yana yafiya, yana tausayi, yana jin kai, yakan bar wani saboda wani, yakan yafe wani saboda wani. To shi yasa aka ga duniyar take daidaita. Shi yasa aka siffanta Allah da wannan. In kuma an ciro shi ne min al-hukumi, to shi kuma al-hukumu irin na Allah kashi biyu ne. Akwai al-hukumu shar'i, akwai al-hukumul kauni. Akwai abin da Allah yake hukuntawa a shar'ance, in ma dai ya ba da labari, labarinsa gaskiya ne, wa in ma ya zartar da doka, bin dokarsa kuma adalci ne a duk hukuncin Allah na ayi ko a bari. To haka nan kuma idan hukunci Allah ta'ala ya yi kaunan na ƙaddara, zai zo maka da abin da kake so, wata zai zo maka da abin da baka so. Shi ma a cikin haka akwai hikima. Idan abu ya same ka mai daɗi, ka yi godiya ga Allah, sai godiya ta zame maka alheri. Idan jaraba ta same ka, ka yi haƙuri, sai haƙurin ya zame maka alkhairi. Kaga a cikin komai akwai hikima. To nan sana ita kalman alhikimatu ɗin ita ta maimaita a cikin Alƙur'ani sau 20. To wane ma'anonin da suke ɗauka suna koma zuwa ga ma'anoni biyar. Din da ka karanta kalmar hikima ko ka wuce kalmar hikima a cikin Alƙur'ani, ba ta fita daga waɗannan ma'anoni guda ɗayan biyar. So in ka ba ta waccan ma'anar kaga ba ta ɗauka ba, to ba ta waccan ma'anar ko waccan ma'anar. A cikin ma'anonin nan guda biyar za ka ga ma'anar ta dace daram da wannan kalmar ta hikima ta zuwa Alƙur'ani. Daga ciki akwai wato ma'anar hikima ɗin tana nufin sanya abu inda ya dace, a lokacin da ya dace, yadda ya dace. Idan ka ga Allah ta'ala ya jingina wa kansa alhakimu, to da wannan ne duk abin da Allah yake yi akan tsari yake yinsa, akan ilimi yake yinsa. Yasa ga wallahu alimun hakimun ta yawa a cikin Alƙur'ani. Duk kuma da ka duba siyaƙinta, kafin a ƙarshen aya a faɗi wallahu alimun hakimun ko wa kana Allahu aliman hakima ko inna Allaha alimun Hakim, to za ka ga cewa wani babban abu aka yi bayani aka kulle ayar da waɗannan sunayen na Allah guda biyu: ilimi da hikima, ilimi da hukunci, hukunci na shari'a ko hukunci na kaunu, ko kuma hikima suriya ko hikima gwa'iyya. Sannan idan ma'ana ta biyu, sai ka ga cewa akan yi amfani da ita a matsayin wa'azi, kamar da Allah ce hikimatun baligha fama tugunin nuzur. A nan hikima ta zo da ma'anan wa'azi. Idan kawa mutum wa'azi, udu ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Amfani da uslubi mai kyau, amfani da hanya mai kyau, inda ya kamata a yi ɗimi a yi ɗimi, inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi, inda ya kamata a yi da gudu a yi da gudu. Wato shi ba zafi ko sanyi ake so a shari'a ba, ina ya kamata a yi sanyi, ina ya kamata a yi zafi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da mutane, wani zaka ga yadda Annabi ya masa alaihi salatu wassalam ya bambanta da wani. Malamai sun kawo misali guda huɗu na hikimar wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da ana karatu a masallaci, babban makarantar da kowace daraja a duniya ita ce makarantar manzon Allah. Malamin da ya fi kowa iya koyawa a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban da suka fi kowa sa'an malami a duniya su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ya fi kowane zamani daraja shine zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarantar da fi kowace daraja makarantar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga Annabi yana koyar da sahabbai a masallaci a zamanin sa, wani ya shigo ya fitsari a masallaci. Mafi girman university, ɗaya daga cikin manyan masallatai masu daraja guda uku, a gaban wanda ya fi kowa daraja, da masu ɗaukan karatun da suka fi kowa daraja, da darasin da ya fi kowanne daraja, Alkur'ani da hadisi, ana ba da wannan, wani ya shigo ya rashin ladabi, ya samu wata nahiya malam kawai ya kwaɓa wannansa sai ya saki fitsari daga tsaye. Kai ku kasan wannan mutumin ya fi kowa ta'addanci. Amma me aka fuskantar da shi? Sahabbai suka yi cakansa. Sai Annabi ya ce da uhu, ƙyale shi. Malam da yake sahabbai masu biyayya ne, ba wanda ya motsa daga inda yake. La tazrimuhu, kar ku firgita shi, kar ku razana shi ya ruga da gudu yana fitsari a wando. Ku bar shi, ba ya fara ba ya ƙare. Aka nutsu, aka koma, aka zauna, ya ci gaba da tsila fitsarinsa.
Sai da ya ƙare kaf, ya ja mazagin wannan sa ya ɗaure, ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, wannan gurin masallaci ne, ba a gina shi don a dinga tsula fitsari a ciki ba. Guri ne na sallah da zikirin Allah da karatun Ƙur'ani. Sai ya ji daɗin yadda aka yi masa, aka ilmantar da shi abin da bai sani ba. Sannan kuma sai ya addu'a ya ce, to na gode, Allah ya min rahama, ya yi maka rahama banda sauran mutane. Ka ji taɓargaza ta biyu, ga taɓargaza a aiki, ga taɓargaza a magana. Wannan mutumin, malamai sun yi nazari, masana halayyar ɗan adam sun yi nazari akan wannan kissa. Malaman da suke rubuta usulubi na da'awa sun yi nazari akan wannan kissa. Wanda suke rubuta saƙafatu da'iya, wato wayewar mai wayar da kai, kamar yadda aka yi littafi Ta'alimul Muta'allim, ɗariƙar ta'allum, da kuma an yi saƙafatu da'iya, kaifa yada da'iya, shi mai kiran yaya zai kira, mai wa'azi ya zai, masana halayyar ɗan adam, masana darasi akan yadda ake mu'amala da ɗan adam sun yi nazari akan wannan kisa, sun fitar da matsaloli sun fi 40 wannan kisa kaɗai da ta faru. To amma abin da yake a taƙaice, wannan kisa ta nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wanda bai sani ba. Sai ya fara sanar da shi. Yanzu da zai sake dawowa ya sake yin fitsari, yanzu ya yi me?
Ganganci.
Ya yi ganganci. Da zai sake dawowa ya sake faɗar kalmar cewa ni da kai Allah kaɗai zai wa rahama banda sauran mutane, ya yi me? Ya yi ganganci. Sannan baƙo ne daga nesa, wakili ne na jama'a, daga wata nahiya yake, bai da ilimin sanin addini. Da an bari an dake shi ko an firgita shi, an razana shi, ya fita da gudu, ya je ya hau dokinsa ko alfajarinsa ko raƙuminsa ko jakinsa ya koma garinsu, me zai ce? Ce ina yin fitsari suka rufe ni da duka. Ba zai faɗi a ina ya ba, ba zai faɗi me ya faru ba, amma zai faɗi dukan da aka yi masa. Daga nan ce, to kai daga zuwa kuma sai a gabansa aka dake ka, a gabansa, a gaban malamin aka nemi duka. To kaga wani sai ya ce, to a wannan addinin kam ni ma ba zan shiga ba. Daga zuwa sai kawai da ka yi fitsari, ba za a san a ina ya fitsarin ba, me ya faru ba, dukansa da aka yi. To wannan hikima ce ta kare addini, usulubi na ɗaya. Na biyu, akwai wanda matashi ne, shi kuma ya zo ya shigo masallaci, ya zo babban makaranta gaban babban malami, ya ce na zo ka bani lasisi in dinga yin zina. Ka ji saƙon da ya zo da shi a karamaka. Yanzu wani ya wani tambaya a wannan masallacin, ai kafin ka ce mai yan agaji ko yan hizba sun yi waje da shi. Da kai dan baka da mutunci malam zaka wannan tambayar. Amma Annabi alaihi salatu wassalam da yake ya san matasa, ya san rayuwarsu, ya san damuwarsu, suna da saraha, ba su da munafunci. In kaga sun maka hauka, to haukan daga can ya fito. Sai Annabi alaihi salatu ya ce zauna, matso, matso, ya matso. Ya ce me kace? Ya ce yana so a bashi lasisi ya je ya baɗala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an baka lasisi zaka yi baɗala, kana so a yi da babarka? Ka ji wata tambaya. Ya ce a'a, ba na so a yi da babata. Wane mutum? Ya ce to kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka, da yakka, da ƴan uwan mahaifinka, da ƴan uwan mahaifin, duk wata mace da take da daraja a gurinsa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita a matsayin misali. Kana so a je a yi lalata da ita? Ya ce a. Ya ce to sauran mutane ma ba sa so a yi da nasu. Sai ya taɓa ƙirjinsa ya ce Allah shiryar da kai. Shikenan magana ta wuce. Da hukima da basira da an ware masa matsala. Kenan wannan ka'ida da Annabi ya ba wannan matashi alaihi salatu wassalam, ita ya kamata kowane matashi ya hau kai. Duk sanda za ka yi abu mara kyau, ka yi ta tunanin in kai ne za a yi da naka ya za ka ji. In kana shirin ka je ka lalata 'yan wani, in kai za a lalata 'yan kafa, in ƙawar wani ce, in kai za a lalata ta kafa. So da ka wannan zai sa ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka.
Wal'aks.
Kaga an ware masa matsala cikin hikima, ba duka, ba zagi, ba babu abin da ya kama da haka. Na uku, misali na uku da suka kawo, shi kuma wanda ya san dokar, ya san yadda ake gudanar ita, sai ya je ya samu zobe na zinare ya sa a hannunsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da shi, sai ya zo ya kama hannunsa, sai ya murza zoben, ya cire iwurgar. Ya ce ya ɗayanku Zai yi ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya sa a ɗan yatsansa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai sahabbai suka ce, ka je ka ɗau zoben ka, ai Annabi ya hana ka amfani da shi a matsayin sawa ne, bai hana ka je ka siyar ba. Sai ce, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya cire shi ya wurgar, to ba zan ƙara sawa ba ko ba zan ɗauke shi ba. Aka ce wannan shi kuma saboda shi yana zuwa makaranta kullum, yana kuma jin wa'azi kullum, kuma ya san hukuncin abin, ya je ya ganganci ya saba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya nuna masa abin a aikace, kuma ya nuna masa damuwarsa akan abin da ya aikata, saboda kamar yana sane ya je aikata. Kun ga waɗannan usulubai sun bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri. Wanda ya fi kowa cutar da Annabi alaihi salatu wasalam da baki da aiki shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Allah ya azurta shi da yarsa da ɗansa muminan gaskiya ne, amma baya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya je a wani guri a kawo labarin ko Allah ya saukar da aya ya faɗa, amma bai taɓa yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai su yi zumɗe su raɗa, ba sa sarrahawa. Sai sahabbai suka ga cutar ta yi yawa. Dama munafiki shine wanda zai bayyana abu a fili kyakkyawa, ya ɓoye mummuna a zuciyarsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a kashe mutumin nan, yana cutar da kai, yana cutar da addini. Sai Annabi sai ya ce, a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Kada mu haka, mu ba da ƙofa jama'a su tafi suna yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa Muhammad ya fara kashe mabiyansa. Wanda suke nesa ba su san me yake ba, mu da muke ne muka san me yake. So in muka kashe shi, mun buɗe ƙofar wanda zai shigo addini ca za kai, wallahi yanzu an fara kashe masu sallah, da kansa yasa aka kashe wani, ba a san dalilin abin da ya ba, tunda ba a fili abin yake yadda kowa zai iya gani ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kun ga a nan abu ya bambanta daga guri zuwa guri gwargwadon yanayin mutanen. Wasu lokacin hikima takan zo da ma'anan fassara Alƙur'ani, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Ku tuna ko ku ambata abin da ake karantawa a ɗakunan ku. Kenan ya nuna da Ƙur'ani da hikima karanta su ake. Wazkurna ma yutla, yutla, abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Sai Allah ya ce min ayatin lahi, Alƙur'ani kenan, wa hikima, da hikima. Hikima a nan ita ce fassara Alƙur'ani, rayuwa Annabi ita ce fassara Ƙur'ani. Ma'ana Ƙur'ani akwai rubutacce, akwai aikatacce, kamar ka ce theory ne da practical. Saboda ba wani littafi a duniya da za a ce kawai a ɗauka a karanta ba a yi practical ɗinsa ba. Waye ya yi practical ɗin Ƙur'ani aikace? Kana khuluquhul Qur'an. Wanda zai aikata Ƙur'ani, a ga Ƙur'ani aikatacce, a ga Ƙur'ani mai magana, a ga Ƙur'ani na tafiya, a ga Ƙur'ani a aikace, shine a kalli manzon Allah, shine Ƙur'ani a aikace. Da haka idan ka raba aikin manzon Allah da Ƙur'ani, to Ƙur'anin ba za ka gane shi ba, kuma aikin ba za ka gane shi ba. Saboda duk abin da aka ce a aikata sai an samu mai aikatawa. Yanzu dukkan malaman duniya da suke koyar da mu kwasa-kwasai, bayan sun gama koya maka a jikin allo, sai kuma an je an yi practical. Yanzu Ƙur'ani mai aya 6,000 da mai tan da 36, ba a yi practical ɗin kowace aya yadda ake aikata ta ba. Kaga shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce take fassara Qur'ani, kuma ita ce hikima. Duk inda kaga an yi adafin hikima akan kitab, wa ba'as yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga duk wannan adafin hikima ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Duk wannan hikima tana ɗaukan wannan ma'anar. Sannan hikima takan zo da ma'anar ilimi da fahimta. Ka zama mai ilimi kuma ka fahimci ilimin, akan fassara shi da hikima. Misali, walaqad atayna luqmanal hikmata anashkur li, walaqad atayna luqmanal hikmata anashkur lillah.
Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bawa Luqman hikima. Kenan wannan wa'azin da ya ma ɗansa, ya gaya masa wasu dokoki na zaman duniya, tun daga haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin jama'a, har zuwa ƙarshe ya wa'azi, sallah, zakka, yadda ake tafiya gabaki ɗaya, waɗannan ɗabi'u da suluki da aƙida da ibada da mu'amala da suluki da ya koya ma ɗansa, gaba ɗaya waɗannan abun an kira su hikima. To kaga ashe kenan ilimi da fahimtar ilimin yana ɗaukan hikima. Sannan wasu lokutan hikima takan zo da ma'ana annabta. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ga a nan hikima tana ɗaukan ma'anan wato annabta da aka ba su ko kuma aka abin nan ɗinsu. To malamai sun fassara mana yu'til hikimata man yasha wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wajen menene hikiman nan akwai fassara wajen 11. Daga ciki akwai wacce aka rawaito daga Abdurrahman bin Zaid a cikin tafsirin Ibn Jauzi. To alhikimatu hiya al-aqalu fi din. Abin da ake kira hikima, wato ka zama a cikin addini kana hankalta, kana da hankali na gane addini, kana yin addininka da hankali, kana yin sa da basira. To wannan ana kiransa hikima. Kenan wanda Allah ta'ala ya bashi addini kuma ya sa ya gane addinin kuma yake aiki da addinin, wannan ya samu hikima. Sannan ma'ana ta biyu, hikima takan zo da wani al'isaba fil qawli wal fi'l. Idan dai za ka yi maganar da ta dace, za ka yi aikin da ya dace, to wannan maganar da ta dace a sanda ta dace da kuma aiki a lokacin da ya dace, to wannan ana kiransa hikima. Shi yasa yadda za ka yi magana da mutanen birni da na ƙauye yana da bambanci, yadda za ka yi magana da samari da bambanci da tsofaffi, yadda za ka yi magana da yara na da bambanci da manya, yadda za ka yi magana da masu ilimin zamani yana da bambanci da wanda ba su da shi, da 'yan birni da 'yan ƙauye, da na kusa da na nesa, da masu saurin fahimta da masu saurin fahimta, yana bambanta. In ka ɗauko maganar firamare kana wa 'yan jami'a, ko ɗauko maganar 'yan jami'a kana ma 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare kana yi wa 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare ƙarama kana yi wa 'yan babba, to za ka ga cewa karatun baya tafiya daidai. Duk da karatu kake bayarwa, amma kana ba da shi ga wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya gane ba. Shi yasa aka kasa cewa akwai 6, akwai 3 3, akwai 4. Matakin ƙarshe shine ka je jami'a, matakin farko ka je firamare. To abin ka je firamare ai karatu ake baka da malami da aji da ɗalibai. In ka je sakandare ƙarama ma malami ne da aji da littattafai da malamai. In ka je sakandare babba ma haka, in ka je jami'a ma haka. To amma yanzu sai aka ɗauko profesa da ke koyarwa a jami'a, aka ce ɗauko littafin da kake koyarwa 'yan jami'a, je kaka koyarwa 'yan primary school wannan karatu. Ya zo ya ta zuba karatu, 'yan primary suna kallonsa. Yana kun gane? An gane? Do you understand? Suna yes sir. Shi a gurinsa karatu yake bayarwa, amma waɗanda yake ba karatun ƙwaƙwalansu ba su kai ƙarfin da za su gane me ake cewa, don ba abu matakai an kai su can ba. Yanzu akwai karatun da za ka ga na 'yan jami'a ne sai ka ji ɗan firamare ya shiga, akwai na 'yan firamare kuma ka ga ɗan jami'a ya shiga, saboda karatu yanzu diya rikice, amma gane matakan ilimin ma duk an riga an dakatar da su. Shi yasa ya ce dacewa a cikin faɗa da aiki daga Mujahid, ya ce hina hikima. Sannan Ibrahimun Nakha'i ya fassara hikima da cewa huwal faham, duk magana da aka faɗa ka fahimta. Domin Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cewa rigimar duniya ta taso ne akan abu uku: qillatul ilmi au qillatul fahmi au su'ul qasadi. Duk da kaga ana rigima, ka sa ta a sikeli ɗayan ukun nan zaka gano dalilinta. Ko qillatul ilmi, ɗayan ba shi da ilimin abin sosai, akwai ƙarancin ilimi a cikin mutum biyu da suke tattaunawa, to wannan ƙarancin ilimin ya haifar da matsala. Ko na biyu, ƙillatul fahmi, akwai ƙarancin fahimta a tsakanin ɗaya biyu masu tattaunawa. Ko kuma su'ul ƙasadi, ɗaya daga ciki manufarsa ba ta da kyau, mummunan manufa gare shi. To wannan baya fita. Duk wani abin da kaga ba a fahimci juna ba, to ɗayan ukun nan ne ya kawo shi, ko ƙarancin ilimi, ko ƙarancin fahimta, ko kuma mummunan manufa.
Sannan daga Abdullahi dan Abbas da Suddi sun fassara hikima da cewa shi ce annabta, shine ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi mata. Daga Qatada kuma ya fassara hikima cewa shine ilmul Qur'an, ka gane Qur'ani, nasikhuhu wa mansukhuhu, muhkamu mutashabi, ka gane Alqur'ani da ilimin mukansa, to wannan shine ainihin hikima. Daga Rabi'u bin Khaisam kuma ya fassara hikima da cewa shine alkhashiyatu, kawai ka zama mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah, mai girmama Allah, mai son Allah, mai girmama Allah, mai kwaɗayin rahamar Allah, mai tsoron azabar Allah, mai bin dokar Allah, yi na yi bari na bari, mai godiya akan ni'imar Allah, mai haƙuri da jarabawa Allah, mai tuba in ya aikata laifi. Waɗannan abubuwan goma in ka haɗa su ka zama mai khashiya.
Hikima.
Sannan kuma ka zama mai hikima. Sannan hikima shine ma'arifatu din, al-ma'arifatu bid-dini wal fiqh, wato ya zama kana da sani da addini kuma kana da fahimtarsa. Wannan fassara daga Ibn Wahabin, daga Imam Malik. Sannan wani da ya tashi fassara ta tara cewa hikima shine alwara'u fid din, ka zama mai tsantseni, ka dinga taka tsantsan a cikin maganarka da aikinka, ka dinga taka tsantsan, to kana da hikima. Don mai taka tsantsan ba a fiye kama shi da laifi ba, don bai faɗa ba sai da ya yi tunani, bai aikata ba sai da ya lissafa. Wani sarki ne ya kirawo masu hikima ya tara su, ya ce an ce duk kuna da hikima, da Allah ina so a rubuta min jimla ɗaya, jimla ɗaya wanda idan mai baƙin ciki ya karanta ta zai ji daɗi, idan mai farin ciki ya karanta ta zai ji baƙin ciki. Kalma ɗaya, jimla ɗaya kawai nake so a rubuta mu. Sai wani ya ce ai mai sauƙi ne, kawo takarda. Da ya kawo takarda sai ce hazal waqatu yamdi,
La ilaha illallah.
Wannan lokacin zai wuce. Ce to wannan jimlar duk wanda yake cikin daɗi ya karanta ta zai ji ba daɗi, duk wanda yake cikin wahala ya karanta ta zai ji daɗi. Kaga hikima da basira. Kana cikin wahala sai aka rubuta maka wannan lokacin zai wuce, me za ka ji a ranka? Kana cikin ganiyan mulki, kana cikin ganiyar kuɗi, sai ne rubuta maka wannan lokacin zai wuce, zaka ce hasada kake mu, ya san zai wuce amma baya so a faɗa. To kaga wannan kalmar ba ta da daɗin faɗa ga mai jin daɗi, amma tana da daɗin faɗa ga wanda yake cikin wahala. Cewa duk wahala ka haƙuri, lokacin zai wuce, duk daɗi kai haƙuri, daɗin zai wuce. To wannan jimla ce ƙwaya ɗaya, amma za ta faranta wa wani, za ta baƙanta wa wani. Saka cikin ma'anan hikima akwai ilimi da aiki da shi, kuma shine ma mafi girman fassarar da aka ba hikima, kowane ilimi a aiki da shi. Shi yasa kuka ga ai a Najeriya mafi yawan mu ba mu da hikima. Ma'ana an zo da ilimin noma ana koyawa a jami'a, amma gonakinmu sun bushe. Kamata ya a ce wannan department ɗin na agric a ɗauko shi a mai da shi gona. A tsakiyar gona ya kamata a yi department ɗin. Da ka fito kafin ka shigo ko ta ina sai ka ga eka 700 ko eka 1000. A tsakiyar gona ya kamata da an gama kawai a miƙa ma fatanya. Amma sai ka ga mutum ya zama dokta ko digiri ɗaya ko na biyu ko na huɗu, wataƙila ma bai san hanyar gona ba. Na'am? Kaga hikima shine wanda ya iya ya karanta agriculture, to kamata ya ce kuma a gan shi da arzikin noma, da dabarar noma, da hikimomin noma na zamani. Abinci ya ƙara samuwa saboda ana da ƙwararru a wannan fannin. Wanda suka karanta tattalin arziki kamata a ce su suke ƙwararrun da za a saka a wajen fito da yadda arzikinmu zai ƙara burin ƙasa. Wanda suka karanta harkar tsaro a sa su a hanyar da za su inganta tsaro. To ana ta karanta tsaro a jami'a, ana ta digiri, ana PhD akan harkar security, amma kuma a ƙasa babu security. Ana ta karanta harkar, wato me ake kiranta, harkar noma, amma a ƙasa babu ba noman. Ana ta karanta harkar tattalin arziki, a ƙasa babu. Ana ta karanta harkar tsaro, a ƙasa ba tsaron. To kaga hikima shine in an karanta abu an gane, a zo kuma a aikata shi.
To an yi hikima kenan. Kenan aiki da ilimi, ko ma wani ilimi ɗin aka yi aiki da shi, to an yi hikima. Ma'ana an yi amfani da abin da aka sani, an saka shi inda ya dace. To wannan shine fassarori da aka hakaito daga wasu malamai, sun fassara wannan hikima da ake nufin yu'til hikimata man yasha'u. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Jinginawa Allah ganin dama, ashe zai iya ba musulmi, zai iya ba wanda ba musulmi ba, zai iya ba ɗa, zai iya ba wa uba, zai iya ba wa mace, zai iya ba wa namiji, zai iya ba wa babba, zai iya ba wa ƙarami, saboda kyauta ce daga Allah. Yi uti, kaga wannan aiki ne na Allah, sifa ce fi'iliya. Allah ta'ala yana aikata haka. Kuma man yasha'u, in yi abin akwai mashi'a a ciki, akwai mashi'a. Mashi'a daban, mahabba daban. Ita mashi'a tana nufin musulmi zai samu, wanda ba musulmi ma zai samu. Shi yasa alhikmatu dallatul mu'min. Wannan ba hadisi ba ne, amma magana ce mai ɗimbin hikima. Hikima bataccen abinka ne, in ka gan shi a hannun kowa sai ka ɗauka. Ba laifi ka tafi Cana, ka je ka koyo yadda ake sarrafa kwamfuta, ko yadda ake sarrafa inji, ko yadda ake gyaran kaza, ka zo ka buɗe kana yi. Ba laifi ka tafi Japan, ka je ka koyo wata dabara ko wata fasaha ko wani hikima, ka zo ka koyar. Ba laifi ka shiga kowace ƙasa a duniya tare da addininka da al'adarka suna nan amanna da kai. Don wataƙila in addininsu za ka ɗauko, muwa ba za mu yadda ka dawo ba. In al'adarsu za ka ɗauko, ba za mu yadda ka dawo ba. Amma da za ka ɗauko fasaharsu, yadda suke ƙere-ƙere, yadda suka inganta duniyarsu, to kaga wannan za ka zo ka amfani jama'a ka da ita. Akwai wata magana da ake jingina ta ga hadisi, amma ba hadisi ba ce, hikima ce. Kai aiki dan a duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kai aiki a lahirarka kamar za ka mutu yanzu yanzu. Wannan hikima ce sosai. Ana nufin ka dage ka nemi duniya da kyau, kuma ka nemi lahira da kyau. A tafi gona, ai kiyo, ai noma, a kafa kamfaninnika ƙanana da manya, a tashi ai aiki. In an kira sallah kuma a je ai sallah. Da an ce Allahu Akbar, sai mu aje kayan aiki mu shiga masallaci. Kaga mun yi aiki dan lahira mu kamar za mu mutu, kuma mun tafi gona kamar za mu dawwama. Yau wato a haɗa duniya kenan, a haɗa da lahira. Sahabbai sun yi wannan dabarar. Sai ka ga sahabi yana son ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana son ya zauna a rumfarsa. A raba masa hankali. Ga ilimi ana zazzagawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kuma kasuwa ana zazzago kuɗi. Sai ya ce, kai makoci na zo mu haɗe rumfanmu, kai ka zauna mana a kasuwar, ni kuma in tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka nemo mana kuɗi a kasuwa, ni kuma in nemo mana karatu. Da yamma sai mu haɗu, sai ka gaya min nawa aka samu a kasuwa, ni kuma gaya maka nawa aka samu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na ilimi. Gobe sai a yi canji, kai sai ka tafi makaranta, ni kuma in tafi Tafi rumfar kasuwa.
Rumfan kasuwa.
Abinda na samo da abinda ka samo, sai mu meeting point. Yau me aka yi? Ai wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa kaza, Jibril ya zo ya saukar da aya kaza. Kaga duk ilimin ranar bai wuce ni ba, sannan kuma duk abin da aka samu na albarkar kasuwa shi ma bai wuce ni ba. Malam, ka taɓa jin mutanen da suke da fasaha da hikima irin sahabbai? Duniyar ba su batta ta tafi ba, lahira ba su batta ta tafi ba. To wannan shine wato hikima. Wasu kan ce ita kalmar hikima ma wata 'yar sarƙa ce ko wani ɗan awarware ne da ake sawa mai suna barima, wanda ake sa a hancin dabba. Idan ana son ta tsaya sai a ja. Shi ake cewa raƙumi da akala. Duk abin da kake son ka tsaye da yi sai ka ja, sai zama kamar birki, ka ja masa birki. To wannan shine hikima, abin da zai ja maka birki ya sa duk abin da za ka yi ka yi da taka tsantsan. To shine asalin kalmar hikima da hukumu, daga wancan gurin aka tsago ta. Da haka suka ce hikima shine abin da zai hana ka wani aikata wani abu, kamar yadda yake hana dabba tafiya, hana ka zalunci, ya kuma sa ka kai abin da ya dace. Wanda suka fassara hikima a cikin littattafan zamani, an yi littattafai daban-daban. Wani yake cewa alhikimatu ma'arifatul haq wal amalu bihi, sanin gaskiya da kuma aiki da gaskiyar. Wani ya ce al-isaba fil qawli wal amal, dacewa a faɗa da aiki. Wani ya ce darbun ne min al ilmi yamna'u min rukubil batil, wani ilimi ne Allah yake baka wanda zai kare ka daga hawa dokin san rai.
Da son zuciya. Ko kuma wato khuruju nafsil insan ila kamali hal mumkin, fitar ran mutum, ma'ana mutum ya fito da baiwarsa da basirarsa zuwa ga abin da zai sa shi ya zama ya samu kamala ta magana da kamala ta aiki. Wasu kace kuma al'ulumun nafi'atu, duk wani ilimi mai amfani ka sa shi a cikin hikima. Wal ma'arifu sa'iba, da duk wani sani wanda ya dace. Wal uqulul musaddada, da duk wasu hankula da suke tafiya akan dacewa. Wal albabur razina, da kuma wasu hankula masu hangen nesa. Wa isabatu sawab fil aqwali wal af'ali, da kuma dacewa da abin da aka aikata, aiki ya dace da magana, magana ta dace da aiki 100%. Wasu ka fasara alqasd wal i'tidalu, shine a tafi tsaka-tsaki, a daidaita komai. Wa idrakul ilal, a gane hikimar komai da abin da yasa ake ce a yi shi. Wal gayat, abin da malamai suke kira wato al-ilal wal gayat ko al asbab wal gayat. Al asbab, al gayat, akwai asbab, akwai gayat, sababi da kuma inda zaka. Al wasa'il laha ahkamul maqasid. Wannan yana cikin hikima. Wasu ka ce kuma wato basira almustanira, mutum Allah ya baka basira mai haske, mai dogon tunani da dogon lissafi da tsari. Ya zama a rayuwarka kana da tsari, ba kana tafiya ne awon igiya ba. Ina za ka baka sani ba, daga ina kake ina za baka sani ba, ina plan ɗinka, ƙaramin plan, long term plan, short term plan, medium term plan, baka da tsari da dogon zango. Tsarinka mai dogon zango babu, mai gajeren zango babu, mai matsakaicin zango babu. Wai kai me kake so ka zama nan da shekara 10? Baka da wani rubutaccen abu. Shekara 5 fa, me plan ɗinka na shekara 5? Babu. A kanka, a kan ‘ya'yanka, a kan makarantarka, a kan gonarka, a kan kasuwarka, a kan aikinka, duk baka yi tsarin koyo ba sai abin da Allah ya kawo. Wannan ba basira a ciki, ba hikima. Wasu kuma sun fassara cewa fi'il ma yanbagi alal wajhi allazi yanbagi fil waqti allazi yanbagi. Wannan ma fassara ta yi kyau, cewa aikata abin da ya dace ta fuskar da ya dace a lokacin da ya dace. Wasu ka dunkule gaba ɗaya suka ce duk waɗannan abubuwan da aka faɗa hikima ne, sai dai kowa da irin tasa hikimar da Allah ya bashi. Wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan khairan, kuma Allah ya ce kathiran. Ashe hikima tana gyara duniya, hikima tana gyara lahira. Hikima takan sa ba za ka yi abin da za ka cutu ba, ko ba za ka yi abin da za ka cuci wani ba. Hikima takan sa ka ba da haƙƙin Allah a sanda Allah ya nemi ka ba shi haƙƙin, ka ba da haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi a kanka, kuma ba tare da kai ka cutar da kanka ba. Ma'ana ka san haƙƙinka, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin iyayenka da sauran waɗanda suke da haƙƙi a kanka, kuma kana ƙoƙari kowa ka sauke haƙƙinsa daidai gwargwado. Da haka ita wannan wato shine ma'anan wato hikima a cikin waɗannan abubuwa. Wasu malamai kuma suka ƙara da cewa a wajen musulmi hikima a wannan zamanin shine ka samu sawabit. Akwai abin da ke kira athawabit, abin da kaka kuskura ka canza su. Duk wani karatu da wani ilimi da za ka yi da wani bincike, kada ya shafi waɗannan abubuwan guda takwas. Duk wani karatu da wani malami zai da wani bincike da za a yi, binciken ya zama kai ya shafi waɗannan abubuwan guda takwas. Na farko, tauhidinka da imaninka da aƙidarka ingantacciya. Kada ka bari wani ya karatu ya gano maka Allah babu shi, ko ya maka karatu ya gano ba sai an bauta Allah ba, ko ya maka karatu ya gano maka ba lahira. Ka aje wannan karatun kawai, kowa ya yi shi dai ya tafi ya karatunsa. Amma mu ba za mu sauka daga kan tauhidi ba, ba za mu sauka daga kan imani ba, ba za mu sauka daga kan aƙida sahiha ba. Wannan shine abu na farko da baya karɓar canji. Ba wani karatu, duk binciken da, saboda abin da muke aikatawa kala biyu ne. Akwai ibadar da Allah ya sa mata lokaci, akwai ibadar da Allah bai sa mata lokaci ba. Yanzu imani, yaushe ake farawa, yaushe ake karewa?
Madalla.
Na'am. Amma sallah fa tana da lokacin fara da lokacin karewa. Amma imani shi bai da lokaci. Kawai kai imani, ka rayu akan imani, ka mutu akan imani, ka shiga aljanna duk da imaninka. Dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu wajen kafa hujja a cikin addini, wannan baya karɓar canji. Don in babu rayuwa annabi, to ba za a gane Qur'ani ba.
Saboda haka wannan shi ma duk karatun da za a yi da binciken da za a yi da nazarin da za a yi, kada ka karɓi canji akan wannan. Sai dai ka saurara, ka karkaɗe kunnuwanka, kai tafiya ka kawai. Sannan na uku, addinu kamilun la yaqbalu al-ihdas. Ka yadda cewa addini cikakke ne, baya karɓar ƙari. Duk wani ƙari da za a kawo da sunan addini a saka shi a addini, ka sa ƙafa ka bal da shi ya fita waje. Addini cikakke ne. Imam Malik ya ce duk wanda ya ce za a ƙara wani abu da sunan ibada a cikin addini, to yana tuhuma cewa addini bai cika ba. Wannan kakkai wasa da wannan, wannan baya karɓar bincike. Kan ma ka tattauna da wannan, kan ma ka tattauna da kowa akan wannan. Addini ya cika ko bai cika ba, wannan ba matsala ce da za a zauna a yi niƙashi ba. Kai a gurinka ya cika. Wani ne ya zo ya ce Imam Malik mu yi mu tattauna, mu yi muƙabala. Sai Imam Malik ya ce akan me za mu yi muƙabala? Akan kai abin da ka yarda da shi ko akan ni abin da na yarda da shi? Sai ce to shikenan, yanzu kai ka yarda da wani abu, ni na yarda da wani abu. In za mu yi muƙabala, sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga nan koma naka. Sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga kan nawan koma naka. Yace to shikenan, sai na koma kan naka saboda ka rinjaye ni a muƙabala. Sai muka je muka sake wani muƙabala, shi ma ya rinjaye ni, sai in koma kan wancan shi ma. Gobe ma muka je da wancan ya rinjaye ni. Duk sanda aka rinjaye ka muƙabala ya nuna baka da gaskiya. Yace to addini na ni na yadda da shi, na gamsu da shi 100%, bana buƙatar mu tattauna da wani a kansa. Kai da naka kake shakka, ka tafi kai ta muƙabala da shi. In wani ya kada kai, sai ka koma nasa, in ka kada shi ya koma naka. Shi yasa ya ce duk mutumin da yake yawan shiga mas'alolin rikici, za ga kullun yana canza ra'ayi, yau yana kan wancan, gobe yana kan wancan. Amma tun da ka yarda cewa Allah ɗaya ne, ba shi ba mota suka sai shi, to ka tsaya akan wannan. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaya a nan. Wannan baya buƙatar sunnar Manzon Allah ingantacciya, ko mutawatira ce ko ba mutawatira, in dai ta inganta manzon Allah ya kawai hujja ce addini, ba ma buƙatar mu tattauna da kowa akan wannan. Addinin Allah cikakke ne, baya buƙatar ƙari. Ba zan yi muƙabala da kai akan zai karɓi ƙari ko ba zai karɓi ƙari ba. Ni a guri na baya karɓar ƙari. In kana karɓar ƙari a gurin ka, je ka kai mai ƙarin. Kafirai waɗanda suke kan kafirci a guri na ɓatattu ne, kuma in sun mutu a kafirci wuta za su shiga. Ba wanda zai zo mu tattauna da shi ya ce min a'a, ai an gano kafircin nan ma akwai mai kyau akwai mara kyau, ko kuma a'a, da addininka da nasa za a iya samun wata gada, ka ɗebo wani daga cikin naka ya ɗebo wani daga cikin nasa, ku samu mahaɗa. A'a, kakka yadda da wannan. Me ake kiransa?
Compromise.
Interfaith.
Interfaith.
Interfaith, interfaith, ko ma me za ka kakka yadda da wannan. Yawwa, a gurinka kahuri kahuri ne, musulmi musulmi ne. Saboda haka babu yadda za a wanke mana kafirci mu daina ganin kafirci da ƙazanta. Har abada kafirci ƙazanta ne, kuma wanda ya mutu yana yi, ya mutu ɗan wuta ne har abada. Sannan na gaba shine ji da bi ga shugaba musulmi, abinda bai saɓi saɓan Allah ba, wannan addinin Allah ne. As-sam'u wa ta'a malami Umar bi ma'asiyatin, fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. To wannan shi ma baya karɓar jidali. Sannan abinda aka yi ijma'i a kansa, ka tsaya a kansa. In dai an ce maka an yi ijma'i, to kakkake ta ijma'in malamai. Wannan matsalar ijma'i in ta tabbata an yi ijma'i akan matsala, kada ka yadda ku tattauna wani da ita ce ka tattauna wani da shi akan wannan, ko karɓa ko ajewa. Sannan addinin Allah, ilimin addini addini ne, ba a karɓar ilimin addini sai daga wanda aka yadda da addininsa. Saboda aka kakka yadda wanda baka yadda da addininsa ba ma ya koyar da kai. Duk wanda baka yadda da addininsa ba, ko a social media ka gan shi, wuce shafinsa. Tsayawa ka saurari wanda ma baka yadda da addininsa ba, saboda addininka shine jarinka, addininka shine za ka yi maka hisabi da shi. Bai kamata ka je ka koyi addini a gurin wanda shi kansa bai da addinin ba, ko kuma addininsa yana rawa, dan mai rawan zai koya ma. To kaga wanda ya koya maka addini mai rawa mara tabbas, to ya cutar da kai. Don haka ilimin addini addini ne, ba a karɓarsa sai wanda aka yarda da addininsa. Sannan duk magana da za a kan 'yancin ɗan adam ko darajar ɗan adam, Kada a shiga haƙƙin Allah. Duk wani yanci da za a baka a ce a cikin yancin ka zagi Allah ko ka zagi Qur'ani ko ka zagi Annabi ko ka zagi Musulunci ko ka zagi sahabbai ko ka zagi Ahlul Baiti ko ka zagi malamai ko ka zagi shugabannin musulmi, wannan ba yanci ba ne. A musulunci ba a ba mutum yanci ya kashe wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ci dukiyar wani, ko a baka yanci kai abin da zai fitar da hankalinka ko ya zubar da mutuncinka. Waɗannan abubuwan guda biyar ba a ba mutum yanci ya taka su. Ba a taka addini da sunan yanci, ba a taka dukiyar mutane da sunan yanci, ba a taka rayukan mutane da sunan yanci, ba a taka mutuncin mutane da sunan yanci, ba a taka nasabar mutane da mutuncinsu da sunan yanci. Waɗannan abubuwan yanci ba zai baka dama ka taɓa su ba. Don haka kada wani ya ce muna da yancin, wani ya ce yana da yancin ya zagi Allah ko ya zagi musulunci. In kai kana da yancin ka zagi musulunci, to lalle wani ko zai tura ka lahira a maka hisabi a can. Yawwa. To wannan shine a taƙaice wato abin da ya faɗi ma'anar hikima. Sai kuma fa'idodin da ke ƙarƙashin wannan aya, akwai fa'idodi guda 11 da za mu koya. Na farko shine tabbatar da ayyuka da suka shafi mashi'a ga Allah. Shine muka ce yu'uti, bayarwa. Wannan bayarwa aiki ne na Allah. Ko? Kenan Allah yana bayarwa, sai mu sa ran ya ba mu. Allah ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu ba iyaka. Sannan Allah yana ba da wani abu kuma Allah ya kira abin alheri. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. To Allah ka ba mu hikima ta zai mana alheri mai yawa. Wannan cikin as-sifatul fi'liya. Sannan na biyu, tabbatar da cewa shiriya da ilimi daga cikin falalar Allah ake samun su. Domin babban fassarar da aka wa hikima shine samun ilimi mai inganci da kuma shiriya. Kenan Allah ta'ala shi yake ba da shiriya, mai neman shiriya ya neme ta a gurin Allah. Sannan tabbatar wa Allah mashi'a, matsala ta uku, cewa Allah ta'ala yana ganin dama, wa ma sha'una illa an yasha Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Sannan matsala ta huɗu, tabbatar da hikima cewa daga gurin Allah take, kuma hikima kamala ce, mai ba da kamala ko shi ya fi cancanta ya zama yana da kamala. Kenan Allah ta'ala yana da hikima, yana da hukumu, yana da ilmu. So ashe Allah in ya baka ilimi, ya baka hikima, ya baka wani abin da za ka yi daraja da shi. Kuma jingana wa Allah hikima da dangana mutum hikima tana da bambanci. Hikimar Allah ta'ala daban, hikimar ɗan adam daban. Ko da sun yi tarayya a suna, to siffar Allah ba ta kama da siffar mutum ba, siffar mutum ba ta kama da siffar Allah ba, kamar da suka bambanta a zati, suka bambanta a suna, suka bambanta a aiki, suka bambanta a samuwa. Sannan na biyar, alfahari ne mai girma, daraja ce mai girma Allah ya baka hikima. Sannan na shida, wajabcin godiya ga wanda Allah ya masa wata ni'ima. Duk wanda Allah ya masa wata ni'ima to ya gode. Sannan ni'ima bata shafi sai kuɗi ko mulki ba. A'a, basira da Allah zai baka da ƙwazo wajen sanin abin da ya kamata ko a duniya ko a lahira, wannan yana cin abin da zaka wa Allah godiya akai. Sannan na bakwai, hanyoyin isuwa zuwa ga hikima suna da yawa. Shi yasa Allah ya kira shi khairan kafira. Ashe wannan fassara da muka kawo wajen guda 11 akan ma'anan hikima ba iya ita kaɗai ce hikimar ba. Akwai wasu hikimomin ma da Allah ya ɓoye. Duk abin da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira, ko ya amfani waninka a duniya, dama dai biyu ne, daga duniya sai ina, sai lahira. Ashe ba za ka cutar da duniyarka don lahirarka ba, ba za ka cutar da lahirarka don duniyarka ba. Daga cikin haka, hikima ta koya maka cewa kada ka rena aikin kirki komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin tsiranka. Kada ka rena aikin saɓo komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin wato halakarka. Sannan wato na takwas, baiwar Allah ce akan bayinsa wanda ya ga dama ya bashi hikima. Da haka Allah ka ba mu hikima. Sannan kuma na matsala ta tara, Allah ya gaya mana mahimmancin hankali da ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu masu tintintini sai masu hankali. Ashe hankali idan bai nuna maka Allah ba, to lalle baka da hankali. Baka da hankali. Akwai al'aqalu aqalani, matbu'un wa masmu. Shi sa aka ce haɗa hankali da shari'a shi yake sa ɗan adam ya tsira. In kana son ka gane haka, shine da hasken ido da hasken fitila. Yanzu da fitila ta mutu, ai gudun nan yayi duhu, duk da idonmu yana da me?
Yana da haske. Idan kuma mutum idansa ya makance, ko an kuna fitilan nan gaba ɗaya ba zai gani ba saboda ba hasken ido. Ashe sai an haɗa me? Hasken ido da hasken fitila. To hasken fitila shine hasken shari'a, hasken ido shine hasken hankali. Shi yasa ake gabatar da shari'a akan hankali, kuma in baka da hankali sai a ɗauke ma shari'a. Mukallaf shine al'aqilul balig, wanda ba shi da hankali akwai shari'a akan mahaukaci? To shi yasa an-naqlu muqaddamun alal aqal. Sannan la ta'aruda bainan naqli wal aqal, babu cin karo tsakanin hankali da nassi. Duk wanda ya ce hankali ya saba wa nassi, to akwai ɗayan biyu: ko dai hankalin bai hankalta ba, ko nassin bai inganta ba. Amma al-aqalu salim wan nassu sahih la yakhtalifani abadan, wala yatanadahani, wala yakhtalifani, wala yata'aradani. Nassi ingantacce da hankali lafiyayye ba sa cin karo. Idan kaga sun ci karo, ta a tuhumi ɗaya: ko dai hankalin naka kai ba mai hankali ba ne, shi yasa kake ganin wannan nassin bai dace ba, ko kuma ainihin nassin shi ba ingantacce ba ne, bincike ya nuna ba ingantacce ba ne. Amma in nassin ya inganta, to lalle hankali zai tabbatar da abin da ke cikinsa daidai ne. To shi yasa waɗannan abubuwa guda biyu, akwai littafi da aka wallafa mujalladi 11, sunansa Dar'u Ta'arud Bainal Aqal wan Naqal. Wata ran na taɓa yin, me ake kiransa, ko ganganci ne ko kuma na ɗauko wannan littafin ina son karanta. Da na ɗau mujalladin farko, sai da na shafi 100 ban san me ake cewa ba. Shafi 100 ne ban gane ma me nake yi, kawai larabcin da ke gane ba a gurin ba, me ma ake so a ce ba ma na ganewa. Na ce, "Oh, ikon Allah." Sunansa Tunkuɗe Cin Karo Tsakanin Hankali da Nas, mujalladi 11 ne. To ne na tafi har na kusa shafi 50 na gaba, shafi 100 na gaba ma ana ganewa. Na ce to dama wanda yake cewa mai hankali da mai nassi ka kiyaye su. Kuma wanda ya rubuta littafin nan kun san waye? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai da na zo ina wannan tunanin, sai na ji Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗi irin abin da na faɗa. Ya ce shi ma a farkon ɗalibta da ya ɗau wannan littafin yana karantawa, sai da ya karanta mujalladi 2 zuwa 3 bai gane me ake cewa ba, saboda zurfin maganganun da aka yi a cikin littafin. Yana buƙatar sai ka karanto wasu muƙaddimomi da yawa sun fara washe maka ƙwaƙwalwa kafin ka gane me ake nufi. Sai dai ka ji ana cewa in babba ya shiga cikin ƙarami, in ƙaramin ya juya, to wannan su ci karo ba, ai kamar haske ne da duhu, za a iya samun haske akan duhu, ko ku haske yana korar duhu, ko ku haske za ta haɗu da duhu. Mutum dabba ne ko ku dabba ce mutum? Mutum yana cikin dabba ko dabba tana cikin mutum? In ka ce dabba mutum ya shiga, ko ka ce mutum dabba ta shiga, ko mutum zai iya shiga ta shashin dabba ya fita ta shashin da ba dabba ba. Idan ka ce dutse da ƙarfe, akwai karo tsakaninsu? Dutse zai iya zama ƙarfe ko ƙarfe zai iya zama dutse? In an kwankwasa dutse da ƙarfe, madda su daban-daban, za su iya cin karo ko za su iya haɗuwa a guri ɗaya? Idan Allah, wannan maganar ba ka je karanta Qur'ani ba, saboda masu hankalin ake magana da su, waɗanda suka ce hankali ya fi nasi, su ake farati a littafin. To shine ake son a ba su misali a cikin hankalin ma za a nuna musu ba su da hankali, a cikin nassin kuma za a gaya musu ba su gane Qur'ani ba. So da duk mutumin da bai ɗauki Qur'ani, wani fa yana tilawa izu 20 kullum, kuma tilawa izu 20 ɗin yana gane kowace kalmar cikin Alƙur'ani. Sun Ƙur'anin ya zama jikinsu. Da haka baka ma mai da Ƙur'ani ya zama jikinka ba, Ƙur'ani bai zama ruwa akan harshenka ba, aka karanta shi ƙira'atu tadabbur da za ka zo ka ce an samu wani abu ya ci karo da nasi. To da aka kaga sai a tuhumi hankalinka, a ce kai mahaukaci ne da cin mahaukata. Shi kuma haukan nan dama dangi ne, aljununu funun. Shi ma haukan ba wa iri ɗaya ba ne. Akwai mahaukacin da zai sa riga ya masa kyau, amma ko mahaukaci ne. Da za ka iya karatu haka gama, haka zama babban mutum, kuma kana nan da ɗan nau'in ka na hauka. Sannan wannan ya nuna mana falalar a cewa Tunawa da hankaltar lahira shi ya fi komai amfani a wajen mutum. Duk mutumin da ya gama rayuwarsa bai san waye shi ba, waye yi shi ba, me yasa ya yi shi ba, a ina yake, me yake, ina za shi, me zai faru. Ka rufe idonka da daddare ka kanka wannan tambayar: ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni daga nan? Me zai faru? Wani masani da ya tashi ya rikice, ya ce wai shi bai gane wannan ba, shi da amsa wannan tambayar. Ya ce ji'tu, na zo. Min aina ji'tu? Daga ina nake? Ila aina? Yace la adari. Fa qultu limaza la adari? Fa qultu la adari, lastu adari, ban sani ba. Sai na tambayi ban sani ba, to me yasa ban sani ba? Ita ma take ita ma bata sani ba. Wai ce kawai ya gan shi a duniya, daga ina yake, ina za shi, wa yayi shi, me yasa aka yi shi, bai sani ba. Mu ko muna da amsa. Wa yayi ka? Allah. Me yasa yayi ka? Dan ka bauta masa. Kai waye? Mutum ne. A ina kake? A duniya. Me aka saka? Bauta. Ina za ka? Lahira. Me zai faru? Wuta ko aljanna. Ba mai wannan amsa sai musulmi. Don wanda ba musulmi za ka ga bai da wannan amsar. In ka ce daga ina ke, sai ce daga biri. Birin kuma daga ina? Birin daga ina? Sai ya maka shiru. Dan da ya ce birin daga kaza, sai mu ce shi kuma to abin da birin ya zo daga shi ma daga ina yake? Daga nan sai ka rikita shi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskuren harshe ko muka yi a rashin sani, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinmu. To kamar yadda ake gani dai, insha Allahu zan yi tafiya gobe, Dr. Muhammad Lawan zai ci gaba da tafsiri. Abinda muka karanta a tsawon wannan lokaci, insha Allahu muna fata zan je ƙasa mai tsarki insha Allahu ta'ala. Muna fata abinda muka karanta daidai na waɗannan kwanaki 15, Allah ya karɓa. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi ba daidai ba, Allah ya yafe mana. Kuma ƙofa a buɗe take, wanda ya ji wani kuskure ko tuntuɓan harshe, akwai wayan mu, akwai lambar mu, ko ya kira ni ko ya kira waɗanda muke tare da su, ya ce a karatu kaza ko a guri kaza ko a yanayi kaza abin da aka faɗa ba haka yake ba. To insha Allah in muka gano ba hakan ba ne, za mu gaya wa jama'a cewa mun gano kuskure a karatu na kaza mai lamba kaza kuma an gyara. Mu a gurin mu gyara kuskure ba faɗuwa ba ne, karɓar gyara ba faɗuwa ba ne. Gane cewa kaza da kafacinta ba haka ba ne, wannan ba zai rage darajar ka ta komai ba. An tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, wannan ba zai rage darajar ka ba. In ka yi kuskure ka gyara, wannan ba zai rage darajar ka ba. Shi yake nuna ma mutum ya san abin da yake yi. Malam, mai tambaya tana cewa shekarunta 16 ne, amma har yanzu bata fara ganin jinin al'ada ba. Shine take tambayar ko azumi ya wajaba a kanta. Ai dama alamomin balaga ga mace ko namiji ana ƙirga su ko da shekaru, ko da jinin al'ada, ko da balaga, ko da mafarki. Saboda haka tun da ke biki fara jinin al'ada ba, to sai a yi amfani da shekaru. Da kin kai shekara 15 kawai ki fara azumi, ko da biki fara jinin al'ada ba. Dan ta iya yiwa ki kai 40 ma biki fara ba. Akwai waɗanda ba sa farawa da wuri, akwai wanda yake ɗaukewa da wuri, akwai waɗanda kuma ma ba sa yi kwata-kwata, an samo su a cikin wato tarihi ko a cikin yanayi na mata. Kuma akwai buƙatar ki je asibiti don watakila akwai wata matsala da za a iya bincikawa a ga me yasa biki fara al'ada ba hakkin kai 15. Shin wannan normal ne mace ta kai 15 bata fara al'ada ba, ba wata matsala? Inda matsala a nemi ƙwararru za su gaya miki. In ba matsala sai ki ci gaba da rayuwarki. Amma ta ɓangaren addini da sallah da azumi da sauran ibadu duka sun hau kanki da zarar kin kai shekara 15, ko da biki mafarki ba, ko da ko biki ga jinin al'ada ba. Malam, na ji ana cewa wai mai al'ada in za ta yi wankan ɗaukewa jini wai sai ta yi tsifa. To tsifa shi abin da ake so shine a wajen wanka ana son ta'amimul jasad bil ma'i wan niyatu, ana son jiki ya game ruwa, ya game jiki baki ɗaya. Idan wannan tsifar za ta sa wato ko za ta hana ruwa shiga, sai a yi. Idan tsifar ba za ta hana ruwa shiga ba, ma'ana akwai wacce lallabinta bai yi ƙarfin da in an zuba ruwa ba zai ratsa ba, to shikenan wannan kaga ba ta da buƙatar sai ta warware kitsanta. Wacce kuma ya zama cewa kitsan ya riga ya ƙarfi sosai ko an rufe shi da wasu robobi waɗanda ruwa ba zai shiga ba, shi kuma ana so babba daga cikin sharaɗin wanka abu biyu ne: ta'amimul jasad bin ma'i wan niyatu, ko ina ruwa ya taɓa a jikinka sannan kai niyya. To kaga ai ruwa idan wani guri ruwa bai taɓa ba, an samu me?
An samu lum'a a ka. To samun lum'a a ka ya sa wanka ya cika? Wanka bai cika ba. Saboda haka shi yasa zaka ga wasu malamai sukan ɗauki hadisin Ummu Salama su fatawa cewa a warware kitson, wasu kuma su ce a hadisin bai inganta ba, sai an warware kitson ba. To kowanne dai abin da za a duba, a duba asalin me ake so a yi a wankan, shine ana son a game jiki da ruwa. Ya dan kuma gashin mata kuma ya bambanta, wata gashinta mai kauri ne, wata mai laushi ne, wani mai yawa ne, wani kaɗan ne, wani an ci kwikwiye shi yadda an zuba ruwa ba zai shiga ba. Bara mahaifiyarmu ta yi rashin lafiyar da ya sa ta sha azumi 28, ba ta samu lafiya ba har zuwa yau, kuma sai gashi Allah ya karɓi ranta. Yaya matsayin wannan azumin da ta sha? Muka ɗauki zahirin hadisin na Aisha cewa wanda ya mutu ana bin sa azumi, waliyansa su yi masa. Man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, hadisin Bukhari. Ni wannan hadisin da shi nake ba da fatawa, domin shine ba shi da wata mu'arada. Ka fassara da cewa ana nufin azumin bakance ko azumin kafara ko azumin kaza, ai na farillan shine na asali. Ba yadda za a yi na farilla ya fita kuma na bakance ya shiga. So da haka asalin annabi ya ce a rama azumi yana nufin mai farilla. So da haka wannan baiwa Allah ta mutu akwai azumi a kanta, abin da ya fi sauƙi ku yi mata azumin nan guda 28, ku waliyanta ku yi mata azumi 28, kamar yadda inda a ce abubuwan da suke karɓar niyaba a cikin rukunan musulunci biyar, uku suna karɓar wakilci, biyu ba sa karɓar wakilci. Da imani da sallah ba a wa kuwa. Ba za ka ce malam babanmu ya mutu bai imani ba, mu yi imani mu tura masa. Ba za ku tura masa ba. Babanmu ya mutu baya sallah, mu taru mu masa sallah ta shekarun da ya baya yi mu tura masa. A'a, da sallah da imani in ba kai da kanka ba, ba za a yi maka ba. Amma azumi, babanku ya mutu ana bin sa azumi, sai ku yi masa. Babanku ya mutu bai fitar da zakka ba, sai ku fitar masa. Babanku ya mutu bai je haji ba, sai ku je haji ku yi masa haji. Waɗannan ukun duka suna karɓar niyaba, amma waɗancan biyun muttafaqun alaihi ba sa karɓar niyaba. Saboda haka kaga muka ɗau zahirin wancan hadisi wanda kuma shine yafi sauƙi, to shi ya kamata a je a ku yi mata azumin. Kaga ko saɓani aka samu dai in kun yi azumin, abin da yasa duk harkar mamaci ne na fi ɗaukan a yin, saboda in ba a yi ba kuma ya zama bashi fa. Fa dainul la haqqu an yuqda. Ƙara a yin in ana bin sa na farilla, to wannan da kuka ya zai masa farilla. In ba nauyi a kansa na farilla, to wanda kuka ya zame masa guzirin lahira da zai zama ya samu ƙarin nafila, tunda ne kun yi kun bashi. Yau mun samu mutane biyu sun zo sun karɓi addinin musulunci, da mace da namiji. Akwai Blessing mai shekara 18, an mai da ita Aisha. Akwai Edwan mai shekara 18, ya koma Ibrahim. So muna musu fata alheri, Allah tabbatar da su a musulunci. Ko ma'aikatanmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin ganin an ci gaba da wannan aiki na karɓar waɗanda suka zo su karɓi addinin musulunci. Muna godiya ga 'yan kwamitinmu da suke aiki ba dare ba rana domin ganin an ci nasarar. Yau muna da wajen mutane sama da 20 kenan ko wanda suka karɓi addinin musulunci a wannan shekara. Akwai kuɗi miliyan 1 daga Profesa Isa Ali Pantami Foundation a saka asusun marayu. Muna godiya Profesa Isa Ali Pantami da ka ba da gudunmawa ta miliyan 1 a saka asusun marayu. Allah ya saka maka da alheri. Akwai 12,000 wani bawan Allah ya bayar, Allah ya biya masa bukatunsa. Akwai 5,000 da wani bawan Allah ya aiko da su, shi ma yana neman a yi masa addu'a, Allah ya biya masa buƙata. Akwai 13,390 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu buƙata. Jiya da na yi magana akan cewa 'yan social media ba a ba su kuɗin data, to shine wani ya turo 100,000 ya ce a ba 'yan social media su sai data su saka a ciki su ci gaba da yaɗa karatuttuka na addini. Kuma gashi ya turo min ma 100,000 gata a jihuna, da haka bari fito da ita. Kai da ka turo 100,000, to ka ganta ko? Ina ba yi shugaban social media ko ba yi shugabanci ba? Malam Yushau, kai ne da ɗan farin abin nan. So da haka ga 100,000 wani bawan Allah ya baku, ya ce ku sai data ku ci gaba da yaɗa addinin musulunci. Domin kullum ana kawo taimako a sai a na marayu, na sababbin musulunta, waɗannan su kuma datar da suke sa suke yaɗa addini, ta ina suke samun kuɗin datar? To gashi ya ce a baku 100,000. To gashi nan shugaban su yana cewa Allah ya saka ma da alheri. Sai masu addu'o'i. A yau dai kun ga akwai ɗan uwa Dr. Umar Dokaji, Allah ya saka ma da alheri. Mun yi tafiya da shi kwanan nan, tafiya kuma ta yi daɗi, mutumin kirki ne, ya iya tafiya da mutane.
Kasa an ce ba ka gane mutum sai a hali uku. Hali na farko, ku yi tafiya. In mai fushi ne za ka gane, in mai haƙuri za ka gane, in mai raki ne za ka gane, in mai sauri ne za ka gane, in mara sauri ne za ka gane. Duk a lokacin tafiya halin mutum yana bayyana. To sannan abu na biyu kuma, ka bashi ya ko ya baka. Shi ma za ka gane wani irin siriki ka ba ya ko wani irin siriki ya karɓi yakka. Surukuta tana bayyanar da mutum. Sannan na uku, kuɗi ya shiga tsakaninku. Ka bashi kuɗi ko ya baka kuɗi. In an ƙare lafiya, to mutumin kirki ne. Dan Sayyidina Umar ya ce a nemo min wani in bashi mukami, sai aka je sahun gaba aka ɗauko wani. Ya ce, wannan mai ka duba? Ya ce sallah. Ya ce a sallah kansa yake wa. Ka bashi kuɗi kun wanye lafiya? Ya ce a'a. Ya ce ka bashi ya ko ya baka ya, ba matsala a surukuta da? Ya ce a'a. Kun yi tafiya da shi, kaga halinsa? Ya ce a'a. Ya ce to ai wannan sallah daga gaina ya kansa yake wa. Za ka iya samun wani mai sallan kuma ka bashi kuɗin ka ya cinye. Ce saboda haka baka zaɓo min wanda zan ba mukami ba, wannan masallaci ne, jika kai ta sallah, Allah ya sa mata albarka, ya karɓa. Yace amma da waɗannan abun uku muke tantance wanda za mu ba wa aikin jama'a. Lokacin Sayyidina Umar aka yi wannan. To kaga abun yana da nauyi. Masu addu'o'i ga sunan da yawa. Muna roƙon Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Wasu addu'a suke so, ba su da lafiya, wasu kuma ɗan talauci talauci ne suke so a addu'a Allah ya bankaɗar da shi, ya tafi da talauci, tunda sunansa ma ba shi da daɗin ji. Wani kuma jarabawa zai, wani karatu yake, wani jarabawa ya gamu da ita, wani gidan haya yake ta fama da shi, sauran dai bukatu iri-iri ga sunan. Duk muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ulya akan Allah ya shiga lamarin, Allah kuma ya kawo sauƙi. Dama shi Dr. Muhammad Lawan shine ya fara gabatar da wannan tafsiri har tsawon kwana 7, saboda can abubuwan kullun karuwa suke yi ne. An sa ni abubuwa wajen guda huɗu ko biyar, duk kuma na alheri ne. Daga ciki akwai raba burodi 10,000 kullun ta duniya da Dangote yake yi. Kuma na cikin wanda aka dankawa raba waɗannan burodi a santoci. Muƙa-muƙan burodi ne. Kullum ta duniya sai an raba guda 10,000. Kaga wannan dole sai ka tsaya kaga wani irin tsari za a yi, masallatai, santoci, a gurare, asibitoci, kurkuku, wajen ma'aikatan jama'a da sauransu. Sai da muka zauna muka tsara yadda za a yi wannan harkar burodi. Sannan na biyu akwai raba shinkafa buhu miliyan 1 da za a yi a jihohin Najeriya. To shi ma ina cikin waɗanda suke ba da shawarar yadda za a yi. Sannan akwai gwamnatin jihar Kano ta fito da ciyarwa wanda aka ba wasu kamfaninnika kullum su abinci a kai santoci daban. To ina cikin 'yan kwamitin da suke ɗanɗana abincin su tabbatar an yi shi a kan lokaci, an yi shi da inganci, kuma an yi shi adadin da aka ce. To kaga dole sai an fara azumi sannan za a fara abincin, kuma akwai buƙatar mu tsaya mu ga yadda ake gudanar da wannan abincin. Sannan akwai wanda kuma ya raba tirela 100 kusan biyar a Najeriya ga wasu santoci da wasu cibiyoyi na wasu malamai. Shi ma kuma ina cikin waɗanda aka dinga wannan aiki na raba waɗannan tirelolin abinci. Amma ne mamaki a sunayen da na duba ban ga Gombe ba, amma na ga Bauchi da yawa a ciki. Na haka zan ba da shawara shekara mai zuwa waɗannan tireloli da Allah a karkato da wasu taho Gombe. Insha Allah. Sannan kuma ga namu na cikin gida na Salsabil, wanda shi ma duk shekara muna yin abinci, muna raba kayan abinci tare da haɗin gwiwa wasu bayan Allah da ba sa son a faɗi sunayensu, amma ana ba da shinkafa, ana ba da gero, ana ba da masara, ana ba da sukari, ana ba da mai, ana ba da kayan shayi. Wanda kai dai da matarka ƙwaya ɗaya ko biyu, wannan abin aka baka wannan full package ɗin zai ishe ka daga farkon Ramadana har ƙarshe ba tare da kayi wani abu ba sai dai kuɗin cefane. To wannan shi ma yana ciki. Sannan daidai zan taho kuma sai ga wani bawan Allah mai kamfanin Amasko, Alhaji Mustapha Amasko, shi kuma ya ce min da Allah yana so kullum mu dinga yin abincin mutum 250 ana rabawa a santoci. Kuma kafin ka ce me ya tura kuɗin. To shi ma sai da na samu wanda zai yi wannan aikin na ɗora masa sannan nan tauko. Kun ga wannan ayyuka ne da duk sai an fara Ramadana suke farawa. Kuma abu ne da sai ka tsaya kaga sun hau layi kafin ka tafi, don wani wakilcin in ka ba da shi sai a je a yi ba daidai ba. Shi yasa dole sai an tsaya an tabbata waɗanda aka sa amintattu ne, Ƙwararru ne, masu amana ne, jajirtattu ne waɗanda za su yi aikin, sannan kuma a tabbata aiki ya fara tafiya, komai ya tsaya. Don shi ma na ai tafsiri ne. Na'am, bayar da shinkafa da masara. To wannan kuma aka kawo min taliya katan 1000 da shinkafa buhu 300 da masara buhu 600, abin nan gero, shinkafa buhu 600 da masara 300 da kuma gero shi ma 300, aka ce a raba. Kano? Kano fa muna kusa da kusan mutum miliyan 20 fa da suke rayuwa a Kano. Ai duk wannan abin da kaji ana faɗa, ko shinkafar da za a raba buhu miliyan ɗin nan, da an ce mu rabe ta a Kano, da ko labarin ta ba za a ji ba. Yanzu wannan burodin da ake 100,000 ɗin nan da ake raba, akwai unguwanni biyu kawai in ka shiga unguwannin za a cinye su a nan. Yanzu kamar Dala Local Government, muna da mutum miliyan 1 da suke rayuwa a Dala Local Government da Nasarawa Local Government. To yanzu ka shiga da wannan burodin na 100,000, ko mutane miliyan 1 suke rayuwa a gurin, wani ma zai samu labarin an ka burodi? Yanzu duk wannan burodin da ake raba kullum 10,000, wani labarin ma ana raba bai ji ba, caji ha ana raba burodi har 10,000, saboda adadin yawan mutanen dan 10,000 gashi da yawa, amma kuma ka duba yawan mutanen sai ka ga wani ma ko labarin ma an raba ba zai ji ba. Da ka rarraba ka ce akai 100 can, akai 100 can, akai 100 can, akai 1000 can, akai 40 can, akai 50 can, sai ka ga ya ƙare a lissafi saboda yawan mutane da masu buƙata. Kuma ba a aje shi, kullum sai an ƙarar da shi. Ga su Abubakar na Darus Sunna, kullum sai an ƙarar da burodin nan kafin ƙarfe 8 na dare, saboda ba a so ya kwana ba a hannun mutane ba, muna so ya kwana a cikinsu. Yawa samari waɗanda ma ba su da abin da za su yi sahur, in mutum ya samu wannan muƙeƙen burodin, ga nauyi, ga kyau, ga ƙaton burodi wannan, ga inganci. Kamfaninnikan da aka sa su ma aka ce a sa musu ido a tabbatar suna gama burodin akan lokaci, suna yin sa da inganci, kuma suna ba da adadin da aka ɗora musu. Duk waɗannan ayyuka ne masu wahala, masu lada, masu alkhairi, waɗanda ba za a watsar da su ba. To muna godiya ga duk waɗanda suka sa hannu, suka ji kiran da malamai suke ta yi akan mahimmancin ciyarwa da taimakawa jama'a da yaƙi da yunwa da fatara. Yanzu na ga wannan shekarar Saudiya kuma sun fito da wani abin da mu ma shekara mai zuwa za mu kira masu arziki su yi. Wato ledan nan sai kaga an saka dala 100 a ciki ko a saka riyal 500. In ka juya wannan leda da aka sa maka yogurt da dabino da ruwa da tsinken sakace da burodi da abin nan, kuma kana juya ta kuma sai ka hango riyal 500 a ciki. Riyal 500 fa ya kusa 200,000. Wato masu son aljanna fa in suna son ta malam akwai ta. Wallahi ka taimaka addinin Allah, ka taimaka bayan Allah da arzikinka, malam aljanna ka jira kawai. To muna fata Allah ya saka ma duk waɗanda suka yi wannan aikin da alheri, wanda muka sani da wanda mu sani ba. A nan Gombe ma mutane da yawa sun yi irin wannan, kamar shi Alhaji Balatinka, akwai santoci da suke ciyar da mutane akalla 3,000 kullum. To wannan kaga sabo ne, duk a saba mutane da wannan aikin alherin, a dinga kaiwa santoci ana ba mutane. Duk wanda yake cewa kuma ga arzikinsa karuwa yake, duk wanda yake taimakawa wani da masa karuwa take yi. Saboda haka ba inda ake samun shiga a gurin Allah kamar da na karanta mana a baya irin taimakawa bayan Allah. To muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Waɗannan kwanaki guda 10 da suke kunshe da alkhairi da albarka, muna fata Allah ta'ala cikin rahamarsa da afuwarsa, ba dan mu ba, dan laifukan mu da kurakuranmu ba, Allah ya sa mu dace da alherin da ya kunsa a cikin wannan guri. Wanda zai mana addu'a, tunda Malam Dr. Umar Dukaji ka zo, sai kai mana addu'a, ya zama kai ka rufe mana wannan tafsiri na wannan shekara ta wannan ɓangare. Amma fa ba a rufe tafsiri ba, gobe za a ci gaba. Dr. Muhammad Lawan zai dora ya karasa mana kwanakin nan. Ka ku dama ku je ku ta yin kuma social media, kuna hira da 'yan mata, kuma tafsirin ba a karasa. Wanda haka ka riƙe mun su kansu tafi ko ina daga nan har ƙarshen Ramadana insha Allah. Yawwa.
الحمد
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Ubangiji, malaminmu da zai tafiya, Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Hidindimu da aka ji waɗanda ake ta yi da waɗanda za a fuskanta gaba, Allah Ubangiji ya masa tawfiki a kai. Wannan abubuwa da aka gabatar na ilimin muka, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Allah subhanahu wata'ala ya saka a cikin kyawawan ayyukan malam. Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiki. Wannan ƙasar tamu mai albarka, ya Ubangiji ka ƙara mata albarka, ka ba mu shugabanni nagari, ka datar da su akan aiki nagari. Allah subhanahu wataala ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imanin mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.